Ina so ki ban labari lokacin da kika fara ganin al'adanki. Ya kika yi? An baki labari cewa dama zai zo ne? Ko kawai dai baki san zai zo ba, kawai sai ya miki bazata?
A islamiyyar mu dai ana ba mu labari, wani yana farawa daga shekara 15, wani shekara 14 dai, ko wani shekaru zai iya zuwa maka. To sai aka faɗi mana, dama ana faɗi mana, sai aka faɗi mana ya za ka yi ka kula da kanka, in ya zo maka ga yanda za ka yi, sai aka faɗi mana wankan da za ka yi.
Da safe ne, da rana ne, a'a da dare ne, a makaranta ya same ki, a gida?
Da safe a gida.
Ya aka yi to kika gani da farko?
Ni da na gani fes. Na ga jini.
Kina bacci ko ya aka yi ya same ki? Hankali, kar ki faɗi.
Ina bacci.
Mafarki kika yi ko yaya?
Ban yi mafarki ba, kawai da na tashi na gan shi.
Sai kika yi yaya?
Sai na ɗauko Always sai na sa.
Ki gaya mamanki?
Sai da na gaya mata kafin nan sai ta bani, sai na sa.
Ina so ki gaya min, da al'ada ya fara zuwa miki, kina da labarin zuwan shi ko kuma kawai ya miki bazata ne?
Eh to, lokacin na ji cikina na ciwo, kamar abu na cikina a marana.
Ina jin. Da rana ne ko da safe? Ki ban labarin yadda abin ya faru.
Da rana ne. Sai na kalla jini kawai, ni sai na ji tsoro, ni ina aiki wanke-wanke. Sai na tashi na je na gaya mama na, ta ce min al'ada ne, haka in mutum ba in ya zo yin balaga ya mai. Sai ta ban Always sai na sa.
Eh, da yake ka san kana zuwa islamiyya, to an da yake ana ɗan gaggaya mana dai, amma ba a fito mana fili an gaggaya mana ba. To aka ce mana daga lokacin da ka fara ganin abu ya fara fitowa a gabanka, ka yi ƙoƙari ka sanarwa mamanka. To da ya fara fitowa sai na gaya wa mama na, sai ta ce min to gashi yanda zan yi, gashi yanda zan yi, in dinga wanka, ta bani turare, ta dai nunnuna min yanda zan yi. To har Allah ya sa da na gama, sai dama already tun a islamiyya an koya mana yanda za mu yi wanka. To sai ta ƙara tunatar da ni yanda zan yi abun, kuma da yanda zan kare kaina, kada na dinga in na je wani fili na dinga irin zama yanda bai kamata ba, ko kuma irin na dinga hulɗa da maza, gaskiya bai kamata ba. Ta ce ko namiji kada ya riƙe hannuna sabida zai kawo min damuwa. Ke dai irin ta tsoratar da ni yanda dai zan ji tsoro. To shine kawai na kare kaina daga hakan.
To kasancewan gashi nan makarantar ku makarantar gwamnati ne, gashi kuma malamai an riga an buɗe har yanzu ba su zo ɗin nan ba. Kuma ban tsammanin banɗakin ku shi ma yana da kyau ba. Idan kuna haila ya kuke yi a wannan lokaci? Ga makaranta kuma.
To, makarantar mu ɗin akwai wannan inda da aka gina mana muna using a cikin shi, toilet da aka gina mana muna using a ciki.
Okay.
Muyi ƙoƙari. Eh.
Okay. Baya hana ki zuwa Makaranta.
makaranta. Eh. In ka san dai yanda zaka kula da kanka, ba zai hana ka ka je ko ina ba.
To bayan kin da menses ɗin ya zo, ba ki ji wani tsoro ba ko yaya, irin wani abu dai yanzu irin?
Eh, to da na ji, na ji tsoro. Don gaskiya duk da dai ana ta faɗakar da mu a islamiyya. To, farko dai na fara jin cikina yana ciwo sosai. To daga baya sai nake ce ma mamanmu cikina na ciwo. Sai ta ce to, ta ce min to ciwon cikin ki ne wataƙila, da yake already tun ina ƙarama ma ina yawan ciwon ciki. To sai na ga ciwon cikin ɗin dai irin ya yi ta mini da yamma. To har washe gari, to da safe ne sai na kalli jini a gabana, sai nake gaya mamanmu, take ce min ai to Yanzu kin girma, yanzu ke kin zama cikakkiyar budurwa, gashi yanda za ki yi ki kula da kanki, yanda za ki yi tsafta, ki daina zama da datti. Dama ban san ki da zama da datti ba. Don haka ki dinga kula da kanki sosai yanda ya kamata. Na ce mata to.
Eh, ina da labari, kuma antina ta koya min yadda zan yi in kula da kaina idan na fara. So ta gaya min in dinga wanka, in gyara ɗaki. So pants nawa in ta wanke su, in ta caccanja kar ya zama abu ɗaya, kuma pads da zan yi aiki da shi, in na gama in yadda shi, sai in sake sa wani kuma. Eh, sannan kuma da na fara kuma da ciwon ciki na ya fara. Eh, na gaya ma mama na ne, shine ita ma ta kara ta gaya min abun da zan yi exactly yanda antina ta gaya min.
Ina so ki ba mu labarin ya aka yi ya zo miki, ya aka yi kika ga na ranar farko.
To dama ina wanke-wanke ne, shine na gani ya fara fito min, shine na je na same ta. Eh.
Da farko dai, ya sunanka?
Sunana Adamu Buba Muhammad.
Malam Adamu, kai malami ne a wannan makaranta?
Eh, ni malami ne a wannan makaranta. Sunan Government Girls Day Senior Secondary School, Ladi Atiku.
Wani aji kake koyarwa?
Eh, ina karantar da SS1, 2, 3.
Okay. To, kasancewan kuna da ɗalibai da yawa kuma kana koyar da 'yan SS1 ko JS1?
SS1 to 3.
SS1 to 3. Ko ka taɓa cin karo da wata wanda bata taɓa sanin labari akan al'ada ba? Yadda abun ya faru, za ka iya ka gaya mana ya aka yi abun ya faru?
Eh, zan iya tunawa last time kamun mu tafi hutu, akwai wata yarinya 'yar SS1 da ciwon ciki ya matse ta har ta gagara zama a aji. So sai muka ɗauko ta muka kawo ta wurin office na principal. So daga nan ne sai aka inviting home economics mistress nasu, sai ta zo ta realizing, ta ce ai menstrual cycle na nan period ne ta zo mata. So shine sai aka tambaye ta, ta ce this is her first time da ya fara yi mata. Shine a wurin in sai su ita in charge kenan, head mistress, senior mistress, shine sai ta ce ba su wuri, wannan field nasu ne domin su mata ne. So daga nan dai suka bata first aid treatment, sannan suka bata akwai pads da daman Sultan Foundation suka taɓa zuwa suka bayar. So wannan ya taimaka a wurin suka yi mata before a ɗauke ta a mai da ita gida.
To, ko akwai kun taɓa samun labari ko akwai matan da idan suna al'ada ba sa iya zuwa makaranta?
Eh, kaman wannan in ma ya yi taking nata 2 to 3 days kamun nan ta zo ta fara zuwa. Normally wasu su idan muka same su sun absenting kansu, in aka tambaye su sai su ce, wasu suna kunyan su faɗa, sai su ce ciwon ciki ne ya hana su zuwa makaranta. Amma idan kaman da mata 'yan uwansu ne, sukan iya gaya musu lallai ga abun da ya hana
su. Akwai matsala ma ɗaya a cikin wannan issue na abun nan ɗin nan, menstruation ɗin nan. Wani zubin za ga ka san idan suna da pads, sanitary pads nan, za su iya sawa ko suna yi su za su zo. To wani zubin kuma akan samu ko saboda ƙarancin kuɗi, ka gane, mutane suka kasance ba sa iya samun wannan abin su siya. Ban sani ba ko kuna la'akari da irin wannan matsalolin da ake mata suke samu?
Eh, wani lokacin in kamar yadda na gaya muku cewa yawanci su senior mistress su suke taking part akan wannan, suna iya gaya mana cewa makaranta ta riƙa providing sanitary pads, saboda wasu yaran in suka zo suna cikin cycle in sukan zo makaranta sai ya dawo musu. So sai akan using wannan pads da makaranta ta yi providing Sai suna using nashi. So sannan at times ma banda Sultan Foundation, akwai wasu organization da sun taɓa zuwa su ma sun kawo donation na wannan pads ɗin. So irin wannan ne ake bawa yaran in suna using da shi. So suna tafiya har gida ma da shi in case in irin haka ya faru za su iya using su zo. Don kamar yadda ya faɗa in lallai wasu rashin pads ɗin yake hana su zuwa makaranta saboda ba za su sa ba, kada kuma in sun zo makaranta ya dawo musu.
Da farko dai ya sunanki?
Sunana Yagana Ali.
Hajiya Yagana Ali. Yaranki nawa ne?
Yarinya ce guda ɗaya.
Okay. To, yanzu yanda ake shirye-shiryen bikin abu nan ɗin mata da yake gabata nan gaba, kaman wani irin shawara ne ko kuma su menene da menene kike gani ya kamata idan mace ta cika baliga, menene ya kamata a addinance me kike gani ya hau kanta a matsayinki na uwa?
Eh, a zahirin gaskiya duk yarinya idan ta fara tasowa, kafin ma a jira ta kai ga balaga, ya kamata uwa ta ajiye ta, ta sanar da ita me da me yake ƙunshe a rayuwa. Sabili da yarinya idan ta haura shekara 10, ya kamata suna ɗan zantawa da uwar lokaci zuwa lokaci. Wasu na fara bin jinin haila da wuri, wasu kuma yana ɗan jinkiri. To ina ga yawanci mafi ƙarancin shekaru da mutane yara suke farawa kamar shekara 9 ne zuwa 10, wanda kuma idan jinkirta yana kaiwa 14. To a wannan lokacin ne ya kamata uwa ta sanar da yarinya yadda za ta kula da kanta idan wannan abun ya faru. Don wani lokaci muna yara, ba zan manta ba, wata bata sani ba ya zo mata, ta tafi makaranta, irin yara suka taru ana hai hai hai. To amma idan ka shirya kwakwalwan yaro da cewa wani abu makamancin haka na tahowa, sannan kuma idan ya faru ga yadda zai yi, yana da kyau. Amma yanzu iyayenmu sai su ga kaman ka zauna kai magana irin wannan da yaro ana kunya ne, ko kuma rashin sani ne, ko an jahilci lamarin tarbiyyar yaran ne. Wasu iyayen ma ba su sani ba. Wata har ta fara ta yi wankin zani biyu uku ma uwar bata san ta fara ba. Wataƙila in ta yi sa'a ta yi ɗan yi staining kayanta ne za ta gani. To yanzu zamani ya kawo da ya kamata uwaye su farga, su sanar da 'ya'yansu yadda ya kamata su tsaftace kansu, tunda sun riga sun sani dai idan balagan nan ya zo komai ya wajaba, kamar yadda ya wajaba akan babba haka ya wajaba akan yaro, duk da yaro ne a musulunce. Azumi, sallah, waye waye, duk wani abu farilla ne ya riga ya hau kai. To yana da kyau iyaye, musamman iyaye mata, su riƙa zama da su. Haka nan maza ma, iyaye maza su riƙa zama da su, su gaya musu irin changes da ke faruwa a jikinsu da kuma yadda za su riƙa controlling kansu. Barin yara hakan nan shi ke kawo su shiga cikin wani hali, su yi abokan banza ko su yi ƙawayen banza har su lalata rayuwarsu.
Muna son ki gabatar mana da kanki.
To, sunana Khadija Buba, Amiran FOMWAN na Adamawa State Chapter.
Okay. To, Malama Amira, ko za ki iya ki gaya mana menene addinin Musulunci ya faɗa game da macen da ta fara ganin jinin haila?
To, yarinya wanda ta fara ganin jinin haila ko mace?
Eh, yarinya ta fara gani.
A dokokin addinin Musulunci ya tsaya a kanta yanzu kamar salloli da sauran dai ya nuna ta balaga in short. Balagan nan kuma ya kama duk abin da ya kamata babba ya yi na wanda Allah ya tanada a Ƙur'ani da hadisi ya hau kanta za ta yi. Duk abin da ya kamata ta bari ya hau kanta, in dai wannan Allah ya ce, Annabi ya ce bai kamata a yi ba, haramun ne ko makruhi ne, ita ma ya zama dole ne a kanta ta bar shi.
Wani irin shawara kuma za ki iya ki ba da ma irin yara ƙanana wanda suka fara ganin jinin haila?
To, a shawaran da zan ba su dai, duk yarinyar da ta fara ganin haila ta tabbata cewa ta iya wankan haila ɗin idan ta gama kwanakin da take cikin haila, ta iya yadda za ta tsarkake jikinta. To, kuma ya kamata yarinya, idan mu yadda muka sani a da ana karantar da mu tun muna yara, muna zuwa karatun allo, in mun tashi akwai islamiyya gudun ana karantar da mu. So wayannan abubuwa duk kafin ka girma ka san dokoki, kuma ka san yadda za ka kintsa jikinka a karatun islamiyya da kuma karatun allo nan, duk in mun tashi ana gaya mana. To, idan har ya kai ga ke baki sani ba a makarantanki, ko kuma baki da experience ɗin gabaki ɗaya, idan kin fara ganin wannan baki san yadda zaki ba, sai ki gaya ma iyayenki, mamanki wato ko antinki wanda kuke tare, ki ce fa ga wani sabon abu da kika gani. To, iyayen nan za su nuna miki yadda zaki kintsa jikinki. Idan sun iya pad ne za su baki, to za su sayi wannan pad, sai su nuna miki yadda za ki manna shi a jikin pant, yadda za ki amfani da shi. Gashi idan ya jike lokaci kaza, kar ya wuce awa kaza jikin, saboda kar ya jawo cuta, infection, za su gaya miki. To, idan ya kin ga ya jika ɗin daidai yadda aka koya miki, shikenan, sai ki cire shi, sai ki canja shi. Kuma bai kamata ki ini a ce wani ma zai za ki iya ki wanka sau uku ko so in baki samu ruwa ba ki yi sau biyu. To, za ki wanka da safe, za ki wanka idan za ki kwanta. To, amma in akwai ruwa kuma za ki wankan nan sau uku. Ki tabbata kin tsarkake ƙasan nan, ya kamata yana da haske, kuma wannan pad ɗin bai daɗe ba yanda zai ji miki, don idan ya daɗe a jikinki haka wani zai jawo ƙuraje, wani zai jawo wasu cututtuka, wani ma infection idan ya zo ya daɗe a jikin mace zai iya hana mace haihuwa. Allah Ubangiji ya kare. To, ya kamata yarinya ta san yadda za ta kintsa jikinta, ta riƙe jinin nan, ta canja a lokacin da ya kamata ta canja. Idan kuma ya kai kwanakin da jinin nan ya yanke, sai ta je ta yi wankan tsarki, sai ta ci gaba da sallanta.